A irin wannan zamani, a irin wannan rayuwa, musamman a yankunan mu na Africa, ayyukan yi sun fi wahala. Aikin yi yana wahala a yankin mu na Africa ƙwarai da gaske, ba kaman Turai ba, ba kaman ƙasashen Asia ba. Zaka samu mutanen mu suna tafiya can ma har suje su samu ayyukan yi. To amma mu nan ayyukan yi suna yin wahalar samu. To yayin da kake neman aikin yi, kai kawo, kai buga, ka buga, aikin yi yaƙi, to zo ka nemi taimakon Allah Tabaraka wa Ta'ala da wannan aikin tsawon sati 2, insha Allahu tabaraka wa ta'ala za a samu ijaba, mutum zai samu abunda zai yi na aikin yi wanda zai dinga samun arziki insha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan aiki, wannan tasbihi mai girma, ana yin sa ne da daddare. Da daddare, ƴan uwa, shine lokacin da ake rayawa a cimma muradai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: wa alam anna sharafal mu'mini qiyamuhu bil layli. Ka sani mumini ɗaukakarsa shine tsayawa da daddare. In dai mutum zai dinga tsayawa dare, in dai mutum zai dinga ƙiyamul laili, ya tashi ya kai kukansa da daddare, zai dinga cimma manya-manyan muradansa. Amma bai yiwuwa kana da damuwa, bai yiwuwa kana da buƙatu da ka sa a gaba ka dinga shirga bacci da daddare, ka zama shashasha soko lusari. Ƙaryar buƙata kake yi, ba buƙatar ce a gaban ka ba, ƙarya kake yi, kuma damuwar bata dame ka ba ne. Da daddare ake gwanjo, duk abunda ka bi shi da daddare, billahi azim sai ka cin masa. Abun nan ko a al'arshi yake sai ya sauko ka samu. Dare lokacin ake baje koli, Alaji. Saboda haka mutane, ku tashi ku daina yaudarar kanku. Mutane, mu daina yaudarar kanmu. Muna son abubuwa, muna da abubuwa, buƙatu, kuma kana cewa billahi azim mu kamar yanzu Najeriya da ake ta samun sauyi lokacin Buhari, abubuwa an sha wahala, an yi waye. Wallahi masu tsayawa da daddare da waye kawai sai dai su taya mutane kokawa. Duk wahalar da ake ci ba su ci ba, za su ci za su sha ba ma kuma wanda suke level ɗin gwamnati ba, wanda suke tsayawa su yi wa'innan abubuwan da ake gani. Ka tsaya ka riƙe Allah lokacin tsanani, lokacin yalwa, shi kuma lokacin tsanani in ya zo ya kawo ma ɗauki. Ta'arraf ila Allah fi raha'i ya'rifka fi shiddati. Lokacin da komai yake normal yake normal, ka ƙanƙama Allah. Lokacin da tsanani ya zo, shi kuma sai ya kawo maka ɗauki, sai ya taimake ka. Irin wannan rayuwar da aka yi ta lokacin Buhari da irin wannan da aka fara ta lokacin wannan shugaban ƙasa Tinubu, tsanani da tsadar rayuwa da waye, billahi azim kai sai dai ka ji kawai. Billahi azim sai dai ka ji ana yi, ka taya mutane kai, amma kai duk abin da kake zaka yi shi ba wani abu, ba wani fargaba. To mutane tashi ake ayi, a nemi abu, ayi abu tuƙuru sosai. Saboda haka idan kana so, da daddare zaka dinga tashi cikin dare kana karanta subhanallahi malikil hayyil ladhi la yamutu, subhanallahi malikil hayyil ladhi la yamutu, subhanallahi hayy, subhanallahi malikil hayyil ladhi la yamutu, subhanallahi malikil hayyil ladhi la yamutu. Tsarki ya tabbata ga Allah sarki rayayye wanda baya mutuwa. Haka zaka yi wa Allah yadda kaga wato kamar ka faɗi a fada Allah ne, kana kai kuka, kana wa Allah kirari a wannan daren, kana yi wa Allah irin wannan kirarin. Me kake so, Alhaji? Sai ma ka faɗa, ba kawai sai dai kaga ana maka ba. Kana yi wa Allah wannan kirarin kamar fa kana fada Allah ne, kana irin ka duba Allah ba, walillahi al-masalul a'la. Ka duba fadar sarki, idan maroƙa sun zo suna wannan abun halitta kenan, ana masa kirarin nan, ana waya, yanzun nan ka ji yayi kyauta. Wannan su ababen halitta kenan wanda su ba su mallaki komai ba. To walle shi Allah da Annabi ya gaya mana ba mai son ai mai kirari irin Allah, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ya ka zo kake masa wannan kirarin cikin dare, yan buƙatar taka Kun fa yakun kawai zaka gani. To ƙafa 1000 ake karantawa da daddare kullum, kayi sati 2 kana yi, kaga abin da zai faru cikin gaggawa. Allah ya taimake mu. Ma'assalam.